Yana daga cikin abun da ke sa mutum ya yi mummunan ƙarshe shine tauye hakkokin mutane. Domin shi a tafif ba ya taƙaita ne kawai akan mudu da skeli ba, duk wani abu na tauye hakkin mutane yana ciki. Idan an ɗauke ka aiki, za ka dinga fita ofis ƙarfe 8 ne, kana fita 8:30, ka shiga cikin waɗanda suke tauye mudu. Idan za ka tashi ƙarfe 4 ne, sai kake tashi 3:30, ka shiga cikin masu tauye mudu. Duk abin da ya shafi hakki na wani ko na wasu da za ka tauye, to ka shiga cikin waɗannan ayoyi da Ubangiji ya yi bayani a kansu. A cikin Suratul Isra'i ke cewa wa auful kaila wal mizan bil qisti, haka ne?
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Farkon ayan. Wala taqrabu mal al yatim.
مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Wa aufu bil ahdi.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Na'am.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا.
Jayyid. Allah ya ce wa auful kaila iza kiltum, ku cika mudu. Allah ya ce idan za ku auna wa mutane, wazinu bil kistasil mustaqim, idan kuma za a ɗora a sikeli, Allah ya ce ku dubi sikeli cikakke wadda yake madaidaici, kar a je a yi ɗaure-ɗaure a jikin sikeli. Malam, duk wannan hanyoyi ne na ka hana kanka kwanciyan kabari. Duka hanyoyi ne na ka hana kanka kwanciyan kabari. Wazinu bil qistasil mustaqim zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ce wannan shine mafi alkhairi gare ku, shine mafi ba da kyakkyawan ƙarshe. A ce mutum ya gama lafiya lafiya lafiya, to sai in ya kuɓuta daga tauye hakkin jama'a. Ko noma aka ba wa mutum kwadago, a gun noman sai ya je ya yi tsumbure, ya tauye mudu. Jama'a mun fahimta? Shine Allah yake cewa wailun lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Allah ya ce narkon azaba ta tabbata ga masu tauye hakkin mutane, masu tauye mudu da skeli, masu tauye hakkokin bayin Allah. Allazina idza iktalu 'alan nasi yastawfun, su ne waɗanda in za su auna a wajen mutane ko da su karɓi hakkinsu a wajen mutane, yastawfun, Allah ya ce a cike suke karɓar nasu. Idan shi zai auna, zai yi tsayuwan daka ya ga an cika mudu. Idan hakkinsa zai nema, zai yi tsayuwan daka ya ga hakkinsa ya fito gaba ɗaya. Allazina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Amma in su za su aunar ko su da su ɗora wa mutane a skeli, Allah ce sai su tauye hakkokin jama'a. Jama'a mun fahimta? Idan shi zai aunar, mudu biyu yake da shi. Akwai mudun da shi in zai auna da wannan mudun zai auno, akwai mudun da in zai aunar da wannan mudun zai aunar. Allazina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Amma idan su ne da su auna ko su da su dora wa mutane askeli, Allah ce sai su tauye musu mudu. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Allah ce waɗannan wai ba su zaton za a tada su ne Liyaumin azim, a wata babban ini, yawma yaqumun nasu lirabbil alamin, randa mutane da su tsaya gaba ga Allah ubangijin talikai don a musu hisabi. Allah ce masu wannan halin wai ba su tuna wannan rana. Allah ce ba su tunanin za a tada su. Allah ce ba su tunanin za a tada su. To ka duba mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam, irin yadda Allah ya halakar da su da nau'ukan azaba akan wannan mummunar ɗabi'a. Saboda haka yadda kake da buƙatar hakkin ka ya fita, ka yi ƙoƙari kai kuma ka fidda hakkin da yake kanka. Ka yi ƙoƙari ka fidda kai hakkin da yake kanka. Kar kai ka nemi hakkinka cikakke lokacin da ake so kai kuma ka ba da wadda yake kanka, nan kuma ka tauye. To kaga musulunci ba ɓangaren da bai taɓa ba. Ba ɓangaren da bai taɓa ba. Idan alfasha ce, ga abubuwan da Ubangiji ya ce. Idan masu ƙyaman 'ya'ya ne, ga abin da Ubangiji ya ce. Idan masu kisan kai ne, ga abin da Ubangiji ya ce. Waɗanda ke cin dukiyar maraya, ga abin da Ubangiji ya ce. Waɗanda suke yaɗa mummunan alfasha a tsakanin mutane, ga abin da Ubangiji ya ce. Sannan ga abin da ya ce game da mu'amalar saye da sayarwa. Ba ni in baka. Ba ni in baka. In na zo karɓan nawa a ciki, to in na tashi baka naka a ciki. Jama'a, inda musuluncin nan haka muka sa a gabanmu muke yi, ai da abubuwa sun ragu mana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bisinin wa shiddatil mu'na ko ma'una wa jawrus sultani alaihim. In dai mutane za su dinga tauye mudu da sikeli, in dai mutane za su dinga tauye hakkokin da yake kansu lokacin da aka nemi hakkin, abu uku Annabi ce zai faru da su. Ukizu bisinin, fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jauri sultani alaihim, da zaluncin shugaba a kansu. Annabi ya ce duk al'ummar da ta yarda da tauye mudu da sikeli, to za ta gamu da waɗannan bone guda uku. Annabi ya ce za ku ga fari, a yi wannan dabaran taƙi, a yi wannan dabaran taƙi, a yi wannan dabaran taƙi. A zo a shiga mummunan tsadar rayuwa, a haɗa ku da azzaluman shugabanni wadda ba su da tausayin bayin Allah. Tauye mudu da sikeli na ciki.